الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Muktasar Sahih al-Bukhari, wato a Tajridu Sarih li Ahadith al-Jami' Sahih na al-Imam Zubaidi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 139, kuma muna cikin kitabu tahajjud, wato babin da ke bayani akan mahimmancin salloli na nafila, musamman ma qiyamul layl, wato hana ido bacci domin sallah da daddare. Za mu tashi an Aisha radiyallahu anha qalat: in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yad'u al-amala wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi khashyata an ya'mala bihi an-nasu fayufrada alaihim, وما صبح رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحة الضحى قط وإني لأسبحها. وانا حديث نغا عائشة رضي الله عنها، Allah yarda da ita, ƙala ta ce: in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzala sassama ya kasance, la yad'u amala, wato yakan bar aiki, wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi, kuma yana son ya aikata wannan aikin, khashiyata an ya'mala bihi nasu, domin tsoron kada mutane su yi aiki da shi, fa yufrada alaihim, a fallanta musu. Wato yakan bar wani aiki na nafila da yake son ya yi shi, amma sai ya ƙyale shi domin kada mutane su yi kuma a wajabta kuma su kasa yi. Domin duk abu na wajibi in ka bar shi, Ubangiji ta'ala zai kama ka da laifi. In ko yana nan a nafilansa, Allah ta'ala ba zai kama ka da laifin ba yi ba. To inda zai ci gaba da yi, shi zai iya, ba matsala ne a wurinsa ba, tunda yana ƙiyamun laili har kafafuwansa su kumbura su fashi. Amma kai da ni ba za mu iya ba. To sai bar aikin domin tsoron kada a wajabta mana shi, gara dai a bar shi a nafila, idan ka yi a yaba maka, idan ba ka yi ba kuma ba yabo ba fallasa. Sai ya ce: wa ma sabbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subhata duha, manzon Allah sassama bai yi nafila ba subhata duha, nafila ta walaha, qaddu, ko sau ɗaya. Wato subha, abin nan, nafila ana ce mata subha saboda akwai tasbihi a cikin sallar nafila. Ta ce manzon sama bai taɓa yin sallan walaha ba ko sau ɗaya a ganinta, wato da ganin idonta. Sai ta ce: wa inni la usabbihuha, amma ni ina sallan walaha din. To kaga kamar magana ta na ƙarshe ya warware na baya. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya sallan walaha, to me yasa take yi? Idan ta yi ya zama bid'a kenan. A'a, bata taba gani da idonta ba ne, amma an ba ta labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallan walaha, shi yasa take yi. Dan inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, da ba za ta yi ba. Kenan yana yi, ita ne dai bata gani da idonta ba, shi yasa take cewa bai yi din ba. Wannan hadisin yana ɗauke da matsaloli guda biyu. Matsala ta farko, manzo Allah sallama yana tausayawa al'ummansa, shi yasa yakan bar wata nafila don tsoron kar a farlanta al'ummarsa, kada a kama su da laifi idan sun kasa yi. Wannan kamar yadda ya faru a salatu tarawih, sallan asham, kamar yadda ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim. Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah sallama wata ran ya fita sallan abin nan, sallah da daddare a Ramadan, sallan tarawihi. Cikin dare ya fita yana sallah a masallaci, sai wasu suka ga suna yana sallan, sai suka jona jam'i, sai musu sallan tarawihi a cikin jam'i. Washe gari sai aka dinga ta, ai jiya an yi jam'in sallan tarawihi ai, wanda ba su sani ba sai aka gaya musu. Ka kenan ya nuna ba daga yin sallan isha ne aka tada sallan tarawihi ba. Lokacin an dan watse, wasu ne ba su tafi ba, sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi yana yi, sai suka bi. Shikenan sai aka ce ai jiya an yi jam'in sallan asham tare da manzo Allah sallallahu.
To dare na biyu da ya zo sai suka ƙaru fiye da na daren farko. Manzon sama ya sake yin sallan jam'i da su na sallan tarawihi. Dare na biyu, na uku, mutane suka ƙara ƙaruwa don an yaɗa maganan da rana cewa manzala sassuma fa jiya ma an sake wannan sallah ne, an sake sallan jam'i. Shikenan sai suka zo ba tare da manzala sama ya gayyace su ba. To nan ma dai sallan jam'in da su. Dare na huɗu sai mutane suka zo suka yi yawa ta yadda masallaci ma ba zai iya ɗaukan su ba, wasu suna waje suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a yi sallah ne, ya fito a yi sallah. Manzon sama sai bai fito ba, suka yi ta jira har asuba, sai ya fito sallan asuba. Su ko sabai kaga guraza ne, za su iya jira har asuba din ba matsala ba ne, saboda ba wa ibada muhimmanci. Sanda asuba ta yi, manzon sama sai ya fito ya yi sallan asuba. Da ya gama sallan asuba sai ya fuskanci mutane, sai yake ce musu innahu lan yakhfa alayya makanukum, wata riwayan sha'anukum, lamarin ku bai buye mini ba fa jiya, na san cewa kun haɗu kun cika masallaci, tun daga gidansa ga masallacin yana jin su, ba wai ban sani ba ne, amma abun da ya hana ni fitowa, inni khashitu an tufrada alaikum fata'jizu anha, na ji tsoron kar a wajabta muku wannan sallah din daga ba ku kasa yi, domin idan an ci gaba za a iya farlantawa, don an farlanta kuma wasu za su gajiya, ba za su iya kiyamu Ramadan ba, kullum kullum suna yi, ba za su iya ba. Saboda haka shi yasa sai bai ci gaba da zuwa ba. Kenan a nan ya tausaya al'ummarsa ne. Idan kai za ka samu lada, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya tsaya Ramadan yana mai imani yana mai neman lada, za a gafarta masa zunubansa. Wanda ya ta a jam'i za a rubuta masa ladan qiyamul layli gaba ɗaya. Man qama ma'al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamul layla. Wanda ya sallar Ramadan tare da liman har aka juya, za a rubuta masa ladan qiyamul layli gaba ɗaya. Har liman ya juya tare da liman, ma'ana ya gama sallar tare da liman. To kaga tana da falala, idan kai ta zaka samu falalan, idan baka yi ba kuma babu matsala, ko a jam'i ko ba a jam'i ba. To wannan yana nuna mana tausayin da manzo sa yake yi wa al'ummarsa. Shi yasa yayi kashedi kada mutane su dinga yawan tambayoyi har su tambayo abin da za a wajabta mutane shi, tambayan su ya zama sababin a wajabta al'umma wani abu, ya ce baya son wannan saboda tausayawa al'umma. Hadisin Isra'i da Mi'raji, an farlanta sallah guda 50, amma ya dinga kai kawo da shawaran Annabi Musa alaihi salatu wassalam, a rage a rage har aka rage guda 5. To biyar din ma kunya ya je sake neman a rage din, shi yasa bai je ba, ya ce yana jin kunya bai zai iya komawa ba. Sai ko aka batta a sallah 5 din, amma Ubangiji ta'ala ya ce ladanta ladan sallah 50, kowace sallah ɗaya za a ba da lada 10. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Duk wanda yake kya aiki za a ninka ladan sau 10, in kai sallah ɗaya za a baka ladan sallah 10. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ce da ya ce to an wajabta sallah 5, amma ladan kuma na ladan sallah 50 ne. So wannan tausayi ne manzo Allah sallallahu yake ainihin tausaya mutane. Kuma wannan yana nuna an wajabta maka abu baka da mafita, dole ka kai shi. Idan ba wajibi ba ne kuma bai zama wajibi ba, in kai akwai lada. Kamar irinsa ne ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin. Ba don kar in tsananta wa al'ummata ba, da sai in umurce su da yin aswaki yayin kowace sallah, wato sai in wajabta musu yin aswaki a duk lokacin da za su yi sallah. Sai ya zama kenan dole kowa ya zo da aswaki masallaci, ya goga ya goga sai ya yi sallah. To sai ji tausayin su. A wata riwaya inda kulli wudu'in, yayin kowane alwala. To sai ya ce ba son ya matsa wa al'ummarsa, sai bai umarce su ba, bai wajabta musu ba. Wannan yana nuna tausayin da yake yi wa al'ummarsa, tare da kuma falalan da ko kuma abubuwa na falala da yake gaya musu. To wai na misal suna da misalai da yawa. Bangaren hadisi na biyu cewa manzalarsa suma bai yi sallan walaha ba, amma ta ce ni kuma ina yi.
Cewa bai yi walaha ba a ganinta ne, ba taɓa ganinsa yana yin walaha ba. Ta ba da labarin ta kore gani ne. Cewa kuma tana yi, to tana tabbatar mana manzalarsa sama ya yi, don inda bai yi ba idan ta yi, ta yi bidi'a kenan. Sabai ko ba sa bidi'a, suna tsayawa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da su. Don Ubangiji ta dace alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku da kai imani, kada ku wuce gaban Allah da gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya tabbata a cikin Sahihi Muslim. Ita kanta Aisha an tambaye ta, hal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli duha? Manzo Allah sassama ya kasance yana sallan walaha ya Aisha? Kala, sai ta ce la, baya yi, illa an yaji min maghibi, sai dai idan ya dawo daga tafiya ne. A sai na yin kenan. Da can ta ce ku taba yi ba, daga ba kenan ta ji labarin in ya dawo daga tafiya yana me? Yana yi. Ko kuma wancan hadisi ma ta nufin baya yi sai in ya dawo daga tafiya din. So wasu malamai sun yi amfani da wancan hadisin zahirinsa suka ce ba a sallan walaha. Wasu kuma suka ɗauki zahirin wannan hadisin, shi ma Imam Muslim ne rawaito shi, cewa ba a sallan walaha sai akwai sababi, kamar idan kai tafiya ka dawo sai kai sallan walaha. To nan ma Aisha ta ba da labarin wani abu ne da ta sani cewa in ya dawo daga tafiya yana yi. Daga baya kuma ta samu wani ƙarin ilimin cewa yana yi din, yana yi ma ba sai ya dawo daga tafiya ba, kamar yadda ya zo a hadisin Muslim din. A wani hadisi na Imam Muslim ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli duha arba'an wa yazidu ma sha Allah. Manzo sama yana sallan walaha raka'a huɗu, kuma yana ƙara abun da Ubangiji ta'ala ya ga daman ya ƙara. Ka kenan yana yin sama da raka'a huɗu. Da aka ce kana, ya nuna kenan al'adansa ne yana ya kasance yana sallan walaha raka'a huɗu kuma yana ƙarawa ma abin da Allah ta'ala ga dama ya ƙara sai ya ƙara. To kun ga a nan kuma ta tabbatar mana manzo Allah sama yana yi, a sai shi yasa take yi. Kenan ta kore gani da ido ne, amma ta tabbatar da manzo Allah sama yana sallan walaha raka'a huɗu. To shi yasa mafi yawan malamai kuma yana ƙarawa. Mafi yawan malamai suka tafi cewa sallan walaha sunna ce mustahabba, sunna ce mustahabba. Sannan kuma ya tabbata a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Ummu Hani, ta ce manzo Allah sallama yayi sallan walaha a ɗakinta raka'a 8 yawma fatahi Makka, ranar da aka buɗe garin Makka da yaƙi. Ya je gidanta ya wanka, ‘yar uwarsa ce, sannan kuma ya yi sallan walaha raka'a 8. Hadisi ne kuma ingantacce. A sai kenan sallan walaha ana yin ta ta kai raka'a 8. Sannan hadisi ya inganta Sahih Bukhari da Muslim, Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa manzo sama ya masa wasici Allah ya turka raka'atay duha, kada ya bar rak'o'i guda biyu na walaha. Kaga wannan ma yana tabbatar mana akwai raka'o'i na walaha kenan. Sallan walaha ta tabbata a hadisai daban-daban. Saboda haka wancan hadisi da Aisha take korewa ba tana kore kasancewan sallan walaha sunna ba ne, a tana kore gani da ido ne. Ai da ba sunna ba ne ma da ba za ta yi ba. So sallan walaha sunna ce mustahabba. Kuma hadisin yana nuna mana mafi ƙarancin sallan walaha raka'a biyu, ba yi raka'a ɗaya. Ma kai raka'a biyu ma yayi, ba sai kai raka'a huɗu ba ko fiye da huɗu ba. Saboda manzon sun yi wa Abu Huraira wasiti ya dinga yin raka'a biyu na sallan walaha. Sannan mafi yawancinta kuma raka'a 8 ne, kamar yadda ya tabbata hadisin Ummu Hani cewa manzon sama yayi raka'a 8. Wannan shine geji ko mafi yawan abun da ya inganta na sallan walahan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, raka'a 8 a lokacin da aka buɗe wato ainihin garin Makka da yaƙi. So kenan da ko kai raka'a biyu, ko kai raka'a huɗu, ko kai raka'a shida, ko kai raka'a 8. Can da tace wa yazidu ma sha Allah, Aisha tace manzo Allah yana karawa akan raka'a huɗu abin da Allah ya ga daman ya kara. To kaga zuwa raka'a 8 ɗin ne kenan, zuwa raka'a 8. Amma hadisi raka'a 12 bai inganta ba, cewa yayi sallaci ko kuma ya ce man salla duha 12 raka'a bana Allahu lahu qasran fil janna. Hadisin Tirmidhi cewa wanda ya sallaci sallan walaha raka'a 12 za a gina masa babban gida aljanna, hadisin bai inganta ba, hadisi ne da'ifi. Shi ma Tirmidhi ya ba a fashi, ya ce hadisi ne wanda bai inganta ba. Kenan abun da ya inganta shine raka'a 8, ba a wuce raka'a 8. To yaushe ne ne lokacin wato sallan walaha din? Shine lokacin da walahan ta shiga. Walaha shine hantsi kenan ko? Shine hantsi. Da zarar rana ta fito ta daga, to zaka iya sallan hantsi. Idan lokacin da take fitowa bai halatta ka yi sallah ba, don manzo sama ya hana yin sallah a lokuta guda uku kamar yadda ya inganta a hadisi: lokacin da rana take fitowa, da lokacin da take faɗuwa, da lokacin da take tsakiya. Baya sallan wato ainihin baya sallan nafila a wannan lokacin. Kenan idan ta fara fitowa sai ta daga kafin kai sallan nafila. Shi yasa hatta salatu shuruq, sallan da mutum yake bayan rana ta fito, kai sallan asuba ka zauna kai ta zikiri, kai ta zikiri har sai rana ta fito, sannan kai nafila raka'a biyu, wanda manzo sama ya ce duk wanda ya ka za a rubuta masa ladan aikin haji da umra cikakku. To ba wai ana yi ne lokacin da ranar take fitowa ba, sai ta fito ta daga. Idan ta fito sai ka leƙa, ka ga bayan ta fito din ta daga, sannan sai ka abun nan, sai kai sallan raka'a biyun ka, sai kai sallan raka'a biyu. To idan ta fito ta daga din kuma lokacin sallan walahan ne, amma lokacin sallan walaha tun daga lokacin har zuwa rana ta kai tsakiya, har zuwa rana ta kai tsakiya lokacin walaha ne. Lokacin da aka fi son a yi ta, lokacin da rana ta fara zafi, kama ce ƙarfe 10 kenan ko 9 da wani abu, 10 zuwa 11, to an fi son wannan lokacin saboda hadisi ingantacce, hadisin Tirmidhi, wanda manzo sun yake cewa salatul awwabina hina tarmudul fisal, sallah masu komawa zuwa ga Allah ta'ala ita ce sallan walaha, ana yin ta lokacin da ‘ya'yan raƙuma suke jin zafin yashi saboda rana. Wato idan ka taka yashi zaka ji zafi, to kaga rana ta ɗaga kenan ta fara zafi, lokacin aka fi son a yi, amma lokacin ta ne na mustahabi, ko da bata fara zafin ba ma za ka iya yi. Amma abin da ya sa wancan lokacin ta fi zama mustahabi saboda lokacin da mutane suke shagala, wanda ya fita ya kama kasuwarsa, wannan wurin aikinsa sai ya yanke kuma, ko noma yake yi ko kiwo ya yanke kuma sai ya yi wannan sallah ɗin. Kaga ya nuna muhimmancin wannan sallan, ya bata muhimmanci tun da ya bar wasu harkokinsa ya yi wannan sallah ɗin, ya koma ya ci gaba da harkokinsa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallan walaha. Yin sallan walaha sunna ne, mafi ƙarancin ta raka'a biyu, mafi yawan ta raka'a 8, kuma ana yin ta daga hantsi lokacin da rana ta fito har zuwa rana ta kai tsakiya. In ta kai tsakiya shikenan ta wuce, domin daga lokacin ba za a ce walaha ba ne, ba za a ce hantsi ba ne. Sannan kuma an fi so a lokacin da rana ta yi zafi. Sannan kuma ba sallan tsofaffi ba ne kawai, kamar yadda ake faɗa a al'ada a Hausa cewa sallan tsofaffi, a sallah ce har matasa suna yi, duk wanda ya balaga an sunanta masa wannan sallan. Ba sallah ce ta tsofaffi kamar yadda ake azumin tsofaffi ba. So da haka kowa da kowa ne, sai dai galibi tsofaffi ne suke yin ta a al'adance, shi yasa ake ce mata sallan tsofaffi ne, saboda galibi mutum ya tsufa ko bai da harkoki da yawa sai ibada, shiken sai kama sallan walaha da zikiri su qiyamul layli da sauransu. Shi yasa tsufa a cikin musulunci yake da muhimmanci. Kai shekaru da yawa kana mutumin kirki, sai ga ibadan ka ta karu kafin ka bar duniya. Da kana harkoki na neman kuɗi, neman arziki, ko wasu sun wulla, ko kana da ƙarfin yawo da sauransu, yanzu ka tsufa sai ka koma zuwa ga Allah ta'ala, sai ka ga ana samun ka sallan walaha kana ciki, zikiri ko shi kana ciki, jam'i ba wuce ka zuwa masallaci da wuri kai sallah ka jira liman, qiyamul layli baccin ka zai kare da wuri ka tashi kai qiyamul layli, wannan sai ya zama alkhairi a gare ka. Shi yasa zuwa hadisi khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu, mafi alkhairin ku wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikin sa yi kyau, domin akwai ƙarin aiki, ko ba shakka babu akwai ƙarin lada, akwai ƙarin lada. Kila wasu abubuwa ma da yake na sabon Allah duk in ya tsufa kuma sai kaga ya daina su.
Hadisi na gaba, an al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu qala in kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam la yaqumu liyusalli hatta ترم قدماه أو ساقاه فيقال له فيقول أفلا أكون عبدا شكورا. وانا حديث daga al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kare shi in kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo sama ya kasance la yaqumu, yana tsayuwa, li yusalli, don yayi sallan dare, hatta tarima qadamahu, har kafafuwansa wato su abun nan su kumbura, har kafafuwansa su kumbura, aw saqahu, ko kuma makyangamansa wato su kumbura saboda tsayuwa, shine kwabrinsa kenan. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa, ya zaka dora wa kanka wannan, ya zaka dinga yin wannan alhali an gafarta maka zunubanka? Fa yaqulu, sai ce, afala akunu abdan shakuran, ba dan zama bawa mai godiya wa Allah ma, ina godiya ne wa Allah ta'ala da wannan sallan a bisa ni'imomin da ya mini. Wannan hadisin da hadisin ya karanta a baya ma Bukhari ya toshe wajen babun tahribun nabi sallallahu ala salatin layli wan nawafil min ghairi ijab, babin da ke bayanin kwadaitarwar manzo sama da yake na sallan dare da ma wata sallan daban kaman walaha ba tare da ya wajabta ba. To a can mun karanta in kana nan hadisin Aisha, in kana Rasul sallallahu alaihi la yad'u amala, sai nace manzala sama ya kasance tabbas yana barin aiki domin tsoron kar a wajabta shi. Sannan haka nan ma in kana nabi sallallahu alaihi la yaqumu li yusalli hatta tarima qada, yana tashi sallah har kafafuwansa su kumbura. Kaga ba za ka ce in ya kasance ba, saboda me? Wannan in din ba shardiya ba ce, in ce inna ne mukhaffafa, inna mukhaffafa, in kana sai aka shafe sunan in din, ma'ana innahu kana, tabbas manzo ya kasance yana wato qiyamul layl. Shi yasa kar ka ce in ya kasance, to ai baka da jawabu shar'i a can gaba ne. Ga kuma lamun ta taukidi wanda take ƙarfafa tabbas tabbas yana yi. Saboda haka in tana zuwa abun nan, tana zuwa mukhaffafa, kace in zaidun qa'imun ko in zaidan qa'imun. Yawanci in ta zo mukhaffafa ana bata aikinta. To wannan hadisin yana nuna mana irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake qiyamul lailin sa, ba irin namu ba ne. Yana yin su dogaye, yana doguwar tsayuwa har kafafuwansa su kumbura. Aisha radiyallahu anha tace yusalli arba'an fala tasal an tulihinna wa husnihinna. Yakan yi sallah raka'a huɗu kafin ya sallame wani lokaci, amma kar ka tambayi tsawon su da kyansu, dogaye ne kuma masu tsawo ne. Sai ya sake yin wasu huɗu, su ma kar ka tambayi tsawon da kyansu, kaga dogaye ne kenan. Sai kuma ya sallaci guda uku. Manzon sama yana doguwar kira'a ne, shi yasa kafafuwansa suke mai kumbura. Ya fifita ya daɗe a tsaye akan ya yawaita wato ainihin raka'o'i, shi yasa ke takaita a raka'an raka'a 11 ko 13. Za mu zo kan wannan karatu. Kenan yana doguwar kira'a. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud wata ran da ya garaje ya bi manzon sama jam'in qiyamul lailin sa, ya ce wallahi kaɗan da na yi wani mummunan abu. Aka ce mene? Ya ce wallahi kaɗan da na gudu saboda tsawon wato ainihin raka'o'in. Za mu zo kan hadisin shi ma yana can gaba. Kuma manzala sallama an tambaye shi wani a cikin qiyamul layli wanne yafi, ayyu salati afdal, sai ce tulul qunut. Wace sallah ne tafi? Sai ce a daɗe ana kira'a, ka daɗe kana kira'a. Shi yasa dadewa yake shine qiyamul lailin sa kenan. Ba kul huwallahu yake karantawa ko abun nan ko ina na kalkausara ba. A yana dadewa yana kira'a, ya karanta bakara ma har ta kare ma, ya kara da nisa'i, al Imran, nisa'i da sauransu. So da haka kenan qiyamul layli manzala sallama wato yi suna tsawo. Me yasa yake yi? Saboda godewa Allah subhanahu wataala da kuma wata falala da Ubangiji ta'ala zai bashi, kamar yadda muka yi a wancan karatun da ya wuce. Ubangiji ta'ala ce wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare ka tashi ka kama kiyamul layli, wannan daɗi ne a gare ka, Ubangiji ta'ala zai baka matsayi mai girma.
A sai idan kana son matsayi a wajen Allah ta'ala, to ka tashi ka kama qiyamul layli. Shine izzanka, shine ɗaukakanka wajen Ubangiji ta'ala. Sai Allah ya maka wasu baiwa, wasu alhairai wanda baka tamani. Sai ya sa maka jin daɗin rayuwar duniya da walwala, ko da baka yi kuɗi ba, ko baka yi mulki ba, ko baka da wani ilimi, sai ka ga kana walwala a rayuwanka saboda ƙiyamun laili da kake da daddare, shi yake faranta maka ciki da rana, kuma yake haskaka fiskanka, kai mutunci a wajen mutane da rana. Gashi dai kai kaɗai kake yi, amma mutum ya kalli fiskanka sai ya ga wannan alama. Ba tabo ba ne kuma ko wani abu, kawai da ya ga fiskanka ya ga mutumin kirki, bawan Allah, sai ka ƙara kurjini a wajensa saboda kana sa goshinka a ƙasa da daddare a lokacin da mutane suke yin bacci. Shi yasa babu sallan da ta fita. To hadisin Aisha a riwayan Bukhari, wata riwaya ta Bukhari, Aisha radiyallahu anha, hadisin daga Aisha ne radiyallahu anha, manzo Allah sa tace annan nabiyyi sa suma kana yaqumu al-laila, manzo sama yana qiyamul layli hatta tatafattara qadamahu, har kafafuwansa su tsage, su kumbura su tsage. A can ya ce hatta tarima qadamahu, har kafafuwansa su kumbura. In an ce tatafattara kuma su tsage, to duka biyu ne, su kumbura kuma suna tsagewa, don sai sun kumbura kafin su tsage. Alwaramu shine me? Shine kumburi. To Aisha radiyallahu anha tace yana qiyamul layli har kafafuwansa su dinga tsagewa bayan sun kumbura. Sai ita Aisha take cewa lima tasna'u hadha, ya kake wannan? Ka sa a nan Mughira cewa yi fa yuqalu lahu, sai a ce masa, sai ba shi yake faɗan ba kenan. To yana ganin qiyamul layli manzo sama ne, su Aisha su suke gani. Kinan Aisha ne mai cewa yaya kake haka ya Rasulullah, lima tasna'u hadha? A wata ruwa kana kallafa kanka wannan irin wannan wahalan, wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya gafarta maka zunubinka wanda kai a baya da wanda ma kai daga baya, wanda kai a can baya da wanda ma za ka yanzu, duk an gafarta maka. Ya ghafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk. So da ka Allah ya riga maka ni'ima, ya gafarta maka zunubanka, in ma kana da laifin an gafarta maka, kuma ka zo kana shan wahala irin wannan ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzo sama sai ya ce afala uhibbu an akuna abdan shakuran, baran so in zama bawa mai godiya ba kamar yadda sauran annaba annahu kana abdan shakuran, ina so in zama bawa mai godiya wa Allah subhanahu wataala. To a sai godiya wa Allah ta'ala ba da baki kawai ake yi, har a aiki a gabanka a ga kana godewa Allah, har a zuciyanka a ji kana godewa Allah ta'ala. Ka godewa Allah a zuciyanka ka ji cewa ya maka ni'ima din, ya bashi annabta, ya gafarta masa zunubansa, zai bashi ceto ranar kiyama, zai bashi tutan yabo, liwa'ul hamd, ga shafa'atul kubra wanda ba mai samu sai shi. Duka wa'annan ni'imomi ne. To shi yasa manzo sama yake qiyamul layli da yafi na kowa, saboda darajarsa ta fi ta kowa, don ya zama bawa mai godiya wa Allah ta'ala. A zuciyanka ka ji wannan ni'iman, a baki ka ce alhamdulillah, da gabanka ka aikata. Shi yasa yake sallah har kafafuwansa su kumbura. Wannan shine godiya wa Allah. Afadatkumun na'ama'u minni thalathatan yadi wa lisani wa dhamir al-muhajjaba. Yace ni'imomin da uban ni'imomi sun fa'idantar maka da abubuwa guda uku: hannu aiki da hannayena da zuciyana da kuma harshe na. Saboda haka zan gode da harshe na, zuciyana za ta ji an mini ni'iman nan, sannan gabaina su aikata. Ai ko mutum ne ya maka wani abu na alkhairi, ana son ka gode masa. Don manzo sun ya ce man sana ilaykum al-ma'rufa fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bi fad'u lahu hatta ta'lamu annakum qad kafatumuhu. Duk wanda ya muku alkhairi ku saka masa. Kai ma kai masa wani alkhairi, ka bashi wani abu na dukiyanka ko ka masa wani aiki da gabanka. Idan ba ku samu abun da za ku saka masa da shi ba na zahiri, to ku yi masa addu'a har ku tabbatar da cewa kun saka masa. Ka ɗaga hannu ka ce Allah ya sakawa ne kai kaɗai cikin dare ko lokacin da kake addu'o'inka, Allah ya sakawa ne ya mini kaza, Allah ya saka masa da alkhairi. Ko ka gaya masa din wane na ga abun alkhairi, Allah ka saka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan yana da kyau, sunna ce ta manzala sa sunna. Kuma ya ce man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Duk wanda ba gode wa mutane ba gode wa Allah. Duk wanda ba gode wa maka abu baka godiya, to baka gode wa Allah ba. To manzon sama yana yin wannan domin godiya wa Ubangiji ta'ala.
Shi ko godiya wa Allah ta'ala shine mabuɗin rayuwa mai daɗi. Duk wanda bai gode wa Allah akan ni'imomin da ya masa ba, to ya buɗe wa kansa ƙofar wahala ne. Idan arziki ne Allah ya baka baka gode masa ba, to zaka dinga duba na ƙasa da kai ne, ba za ka duba na sama ba. To wahala ba za ka dinga ba ka duba na sama ba, to sai ka ji daɗi duk lokacin da ka duba wani fa gashi shi Allah bai masa ni'ima irin tawa ba, sai ka tina Allah ya maka ni'ima sai ka gode, sai ka rage buri. In ko baka godiya wa Allah, zaka duba na sama da kai ne, ba za ka duba na ƙasa ba, to sai zama ba za ka iya godiya Allah ba. Kullum sai ka dinga rena abun da Ubangiji ta Allah baka, kana hango abun da ya ba wani. Shi yasa manzo sun ya ce unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazdiru ni'matallahi alaikum. Ku dinga duba na ƙasa da ku a wajen ni'ima, wajen rayuwa, kar ku duba na sama da ku. In ka duba na ƙasa da kai, manzo sun ce shi ya fi cancanta, ba za ka rena ni'iman da Allah ta'ala ya maka ba. Idan Allah ya hore maka 100,000 ne jarinka, kana samun na cefe ne, to ka duba wani kuma ko 10,000 ba da shi, wani ba da 1,000 ma da zai zana, sai ka gode wa Allah. Amma ka duba mai miliyan 100, sai ka rena abin da Allah ya baka, sai ka ji kawai kai kan wahala kawai kake sha. Dole yana cewa duniya muka mun zo rakiya ne, mun zo rakiya ne. To duniya masu miliyan ɗari ɗari su suka fi yawa ne ko su ne kaɗan? Galibi mutane talakawa ne. Idan Allah baka wani matsayi, wani mulki, ko wani shugabanci, ko wata alfurma a cikin jama'a ko daraja, to ka dinga duba na ƙasa da kai, sai ka gane a sai kai mai matsayi ne. In kana duba wanda ya fi ka matsayi, to za ka rena ɗaukakan da Ubangiji ta ya baka, to ka buɗe wa kanka ƙofar wahala. Sai ka ce za ka nemi na saman, kuma in Allah bai baka ba, ba za ka samu ba, wahala za ka yi ta sha. Yuti abin nan mene abin nan tutil mulka man tasha ko me farkon ayan? قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Allah ta'ala shine mai ba da mulki ga wanda ya ga dama, shi yake kwacewa daga wurin wanda ya ga dama, shi yake ɗaukaka wanda ya ga dama, ya kaskantar da wanda ya ga dama. Duk alkhairai suna hannunsa ne, shi mai iko ne akan komai. To Allah shine mai bayarwa, ba kai zaka ba wa kanka ba, sai ka duba na ƙasa da kai din. Idan ka gode wa Ubangiji ta'ala, zai iya baka na saman ma. Wa iz ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ubangiji ta'ala ya ce idan kuka gode mini zan ƙara muku, idan kuka bauɗe mini kuma, idan kuka bitirce mini kuma, to azaba ta mai tsanani ne. Sai zama kullum kana cikin wahala, kullum kana cikin wahala. Shi sa manzala sama bayan godiya da yake da baki yana cewa alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Na gode wa Allah wanda da ni'imansa ne wato abubuwa masu kyau suke tabbata. Sai kuma ya tashi ya qiyamul layli don ya fassara lalle godiyar nan har cikin zuciyarsa akwai. Ya tashi yana qiyamul layli masu zafi, masu tsanani, masu tsawo, saboda godiya wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To saboda godiya wa Allah ta'ala ba kowa ne Allah yake bashi ba, sai wanda Allah ta'ala ya zaba a cikin bayinsa, sai mai rabo. Galibi mutane Allah musu ni'ima ba sa godiya, sai zama suna cikin wahala da sababin ni'iman. Ni'imar ma wahalar da su take yi, ita kanta ne Allah yake azabtar da su da ita, a zahiri kuma Allah ya musu ita. To abu ne mai wahala. To sai manzo sama sai yake gaya wa Mu'adh bin Jabal, ya ce ya Mu'adh, la tad'anna an taqula dubura kulli salati Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Ya Mu'adh, kar ka bari a ƙarshen kowace sallah ka dinga cewa ya Allah ka taimake ni akan ambatonka in zama mai ambatonka, ka taimake ni a bisa yi maka godiya in zama mai maka godiya, ka taimake ni a bisa kyakkyawan ibada. In ka samu wani abubuwa ku shikenan. Allah ya taimake ka akan zikiri da nau'o'insa gaba ɗaya. Zikiri na harshe, subhanallah, la ilaha illallah, astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa billah, ya zama wannan baya rabuwa da kai. Da kuma ambaton Allah mai ma'anan ka tina Allah yana son wannan abu sai ka yi shi, ka tina Allah ba son wannan abu sai ka bar shi, ya zama kana wannan. Da ambaton Allah mai ma'anan ibada, karatun alqur'ani, wa'azi, tinatarwa, umarni da kyakkyawan aiki, hana munanan ayyuka, duka wannan yana daga cikin zikirin Allah.
Dan Allah ya taimake ka akan wannan, ya taimake ka akan komai. Ya taimake ka akan komai. Manzon sama ya ce ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa zikrallahi wa ma walahu aw aliman aw muta'alliman. Duniya shirme ne. Abin da ke cikin ta ma shirme ne. Sai ambaton Allah da abin da ya jibinci ambaton Allah shine ibada. Ko malami da kuma malami da mai neman ilimi su ne kawai ba shirme ba. Malami da mai ƙoƙarin fahimta addininsa sai ibada, amma duk sauran shirme ne kawai. Shine ma'anan mal'unun ne. To idan Allah ya azurta ka da zikirin Allah da bautan Allah subhanahu wataala, ya maka komai. To da godiya wa Ubangiji ta'ala, godiya wa Ubangiji ta'ala yana cikin zikirin Allah. Wannan min babu zikirin khasi ne ba'da al'am lil ihtimam bil khas. Duk wanda ya gode wa Allah ya tina Allah ne. Ka tina Allah ya maka ni'ima kaza, ka gode masa. Ka tina Ubangiji ta'ala ya keɓance ka da wata ni'ima wanda bai ba wani ba, ya fifita ka akan dewa daga cikin halittunka, daga cikin halittunsa. Sai ka ji ka gode wa Ubangiji ta'ala. Manzara sama ya ce idan ka ga wanda Allah ya jarrabe shi da wata musifa, kai kuma bai jarrabe ka ba, kaga wani da talauci mai tsanani wanda ya fi naka, kaga wani bai da lafiya ka fi shi lafiya, kaga wani ya shiga wata masifa da bala'i, kaga wani ya walakanta, kai kuma da izzanka da mutuncinka, wani mutuncinsa ya zube, sai ka ce alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Sai ka ce na gode wa Allah ta'ala da ya bani lafiya, ya kuɓutar da ni daga halin da kai kake ciki. Ba shi zaka gaya ba, haka zaka faɗi addu'an. Na gode wa Allah ta'ala da ya kuɓutar da ni daga halin da kake ciki na talauci mai tsanani, ko rashin lafiya, ko wata masifa, ko bala'i, ko rashin addini. Don babban masifa ma rashin addini. Bai ma san inda ya dosa a rayuwarsa ba, da alƙibla, ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da addini. Sai ka gode wa Allah da bai mai da kai irinsa ba. Kuma ka ce na gode wa Allah da ka fifita ni akan diwa daga cikin wato ainihin halittanka. To kaga wannan shine mai godiya wa Ubangiji ta'ala. Sannan da kyakkyawar ibada, ya roƙi Allah ya bashi kyakkyawar ibada. Akwai masu ibada amma ba mai kyau suke ba. Duk wanda yake bidi'a ba ibada mai kyau yake ba, ibada ce mara kyau. To ka roƙi Allah ta'ala ya sa ibadan ka ta zama mai kyau. Wace ibada ne mai kyau? Ita ce ibadan da ta dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma kai ta don Allah. Ita ce fassaran tabaraka alladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine halicci rayuwa da mutuwa don ya jarabe ku fi kyawun aiki. Shine Fudail bin Iyad ya ce ahsanu amalan ina ai aswabuhu wa akhlasuhu, wanda ya fi shi tsarki, ya fi shi zama daidai. Aka ce me ma'anan ya fi tsarki, ya fi zama daidai? Yace idza kana al-amalu khalisan wa la yakun sawaban la yaqbaluhu Allahu azza wa jalla hatta yakuna sawaban, wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan la yaqbaluhu Allah azza wa jalla hatta yakuna khalisan wa sawaban, wal khalisu ma kana lillah was sawabu ma kana ala sunnah. In aiki ya zama mai tsarki, Allah bai zai karɓe shi ba sai an yi shi daidai. In ya zama daidai, Allah bai zai karɓe shi ba sai an yi shi mai tsarki daidai. Aiki mai tsarki wanda aka yi shi don Allah, aiki wanda aka yi daidai kuma wanda ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don Allah ta'ala ya bayyana aikinka mai kyau kake yi don Allah, ya dace da sunnar Manzon sallallahu alaihi wasallam, shi yasa aka halicci mutuwa da rayuwa gaba ɗayanta. Mutuwa da rayuwa. Ayyukum ahsanu amala. Kai ka sani aiki mai kyau kake, ka sani in munana ka sani. Bayan ka sani kuma Ubangiji ta'ala sai ya nuna wa mu'minai su ma, ba kai ka nuna musu ba, sai Allah ta'ala ya nuna wa bayin Allah aikin ka mai kyau ne. Ko bayan ka mutu za a dinga ambatonka da wannan abun, wani mutumin kirki, wani bawan Allah, wani yayi wa addini hidima. Sai kaga ana ta kwakulo kyawun ayyukanka suna ta fitowa. Wani ko in ya mutu ba a son ma a ambace shi, don in za a ambace shi da munanan abubuwa za a ambace shi. Ka kyautata ayyukanka, ka zama mai godiya wa Allah ta'ala idan bayan ka mutu ka samu ambato mai kyau wanda mala'iku za su dinga cewa amin amin, suna cewa amin, wato Allah ta'ala ya kai ka aljanna. To manzon sama ya ce ina son na zama bawa mai godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa wato nake qiyamul layli. Kai ma ka kama qiyamul layli domin ni'imomin da Ubangiji ta'ala ya maka wanda ba sa lissafuwa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. In za kun ce za ku ƙirga ni'imomin Ubangiji ta'ala, Ba za ku iya lissafa su ba. Karkare na kanka ko karkare na ni'iman da Allah ta'ala ya maka. Allah ya azarta mu da masa godiya. Hadisi na gaba, an Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala lahu: ahabbu as-salati ila Allah salatu Dawud alaihi salam, wa ahabbu as-siyami ila Allah siyamu Dawud, wa kana yanamu nisfa al-layli wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu wa yasumu yawman wa yufṭir yawma. Wannan hadisi ma al-Bukhari ya toshi a ƙarƙashin wani babin da ya ce babun man nama inda sahar, babin da ke bayanin wanda ya kiyamul laili kuma ya bacci a lokacin sahur. Ana Abdullahi bin Amr bin As, daga Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhuma, Allah ya dada su. Abdullahi bin Amr bin As yana cikin abadila. Akwai su Abdullahi Abdullahi da aka yi a cikin sahabbai guda huɗu yara, ana ce musu abadila ko abadala. Akwai Abdullahi bin Amr bin As, wannan kenan. Akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abdullahi bin Zubair, akwai Abdullahi bin Umar. Wayannan yara ne a zamanin manzon Allah sallallahu, amma kuma suka ɗauko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka watsa su fiye da masu shekaru, saboda sun rayu ba manzon sama shekaru da yawa. Bayan sun karɓi hadisan wajen manzon Allah sallallahu, bayan ya rasu kuma suka sake karbowa wajen sahabbai hadisan da ba su samu ba, sai suka ci gaba da yada hadisan. Abdullahi bin Amr bin As, Allah ya daɗe shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, manzo sama ya ce masa: ahabbu salati ila Allah salatu Dawud alaihi salam. Mafi soyuwan sallah a wajen Ubangiji subhanahu wataala ita ce sallan Annabi Dawud alaihi salam. Wa ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud. Azumin da manzon Allah sallallahu alaihi, azumin da Allah ta'ala ya fi so shine azumin Annabi Dawud. To yaya sallan Annabi Dawud ta kasance ta dare, yaya azumin sa kuma? Yace wa kana yanamu nisfal layli, ya kasance yana tsayuwa rabin dare, wa yaqumu thuluthahu, kuma wato yana tashi a sulusinsa, wa yanamu sudusahu, sai kuma ya bacci a sudusi. Yana bacci rabin dare, wato sai dare ya riba kafin yake tashi kiyamul lailinsa. Ba wai tun bayan isha har gari ya waye ba, a'a, ai za ka walar da kanka da rana kuma ba za ka yi amfani ba. To idan ya tashi din zai yi tsayen daren sulusin dare, wato in ka kasa dare uku, kashi ɗaya zai tsayuwansa, sannan wai namu sudusahu, kuma sai ya yi bacci kashi ɗaya cikin shida. Kenan idan muka kaddara dare awa 12 ne, idan ya awa 6 dare awa 6 ya wuce, ko awa 6 ya yi baccin, ko awa 2 ne bayan awa 2 kenan, misali a ce ya yi baccin awa 4, to zai tashi lokacin da awa 6 ta shige a dare, shine rabin daren. To sai ya yi ƙiyamun laili na awa 4, awa 4. To kaga awa 2 ta rage. Idan ƙiyamun lailin sai ya gaji, sai ya bacci kuma cikin wannan awa 2 da ya rage zuwa asuba, ya tashi sallan asuba ɗinsa. Kaga farkon daren ya huta, tsakiyansa ya yi ƙiyamun laili, ƙarshensa ya sake hutawa, sai ya sallan asuba kuma a cikin nishaɗi, har ma ya samu ya yi zikirin bayan sallan asuba. Kaga akwai hikima na ɗan ƙara baccin kenan. To sai dai na san kai in kace za ka yi wannan za ka zarce ne kawai, za ka rasa sallan asuba. Dalili shine baka baccin dare da wuri, balle tana ce ka koshi da shi lokacin da ka tashi kiyamul lailin ka garo kake ji, da kai kiyamul laili za ka iya ƙara bacci na awa 1 baka zarce ba, ai baka samu baccin sosai ba. So za ka shawarar da zan baka, idan ka san za ka zarce baka samu sallan asuba ba, to kar ka koma bacci. Ka tashi daidai da za ka yi kiyamul lailin ka kuma ka samu sallan asuba. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ce wallahi in samu jam'in asuba ya fi mini akan in kwana ƙiyamun laili jam'in asuba ya wuce ni. Sannan jam'in asuba din ya fi. Ai duk mumini ya rasa jam'in asuba hankalinsa tashi yake, damuwa yake. Yanzu ga kowane jam'i ma, wani jam'i baka same shi ba ka damu ba, amma asuba ce baka samu ba, a sallan da munafukai ba sa samu, sai ka ji ka shiga damuwa. In kai sallan asuba cikin jam'i kuma sai ka je ka a cikin nishadi, ko da ka koma baccin safe. Bari a ce ka yi ƙiyamun laili sannan kuma ka samu jam'in asuba, a wannan ranar ba wanda ya bi ka nishadi da farin ciki. To idan ka rasa sallan asuba a ce wasu rana ta fito za ka tashi, ina wannan ai a wannan ranar za ka tashi kawai kamar baka da lafiya ne. In fa kai mumini ne fa, in kuma ka ji ka da walwala to akwai alaman tambaya imaninka. Yawa, ana magana muminai, in dai ka makara sallah har gari ya waye, Rana ta fito kafin kai sallan asuba kuma ka ji ka cikin nishaɗinka, to ka tambayi imaninka. In dai kai mumini ne, wani abu zai dame ka, zai daga maka hankali, ko jami'in ka rasa ma za ka damu, ba ka so ma a sani. Ballantana kuma a ce wai ka rasa lokacin sallan asuba din ma sai da hantsi, kamar yadda wasu ke. Kuma idan kana yin haka, bayan wannan falala da ka rasa da taɓuwan imaninka, in kana haka kuma sai mutuncinka da darajanka ya zube a wajen iyalanka. Sai ka ji kawai iyalanka suna gaya maka baƙaƙen maganganu. Me yasa ba ka tashi sallah asuba? Ba ka tashi sallah asuba. Yawanci wanda matansu suke rena su, to za ka samu gasa sallan asuba. Abin da yasa na faɗi haka, suna kawo ƙara, sai ka ji mace ta kawo ƙarar mijinta, bai da kaza, bai da kaza, ko shi ya kawo kuka cewa tana masa kaza, ai ta rena ni, tana min kaza kaza. In an gama kitsin sai ta ce, to malam, ka masa nasiha kuma baya tashi sallan asuba. Ka masa nasiha, sai rana ta fito kullum yake sallah, to ka masa nasiha. Ba fa shine kes din ba, a ƙarshe ne za a kawo shi. To malam, ka masa nasiha kuma baya sallan asuba fa. Sallan asuba sai ƙarfe 7 yake tashi yayi, sai in zai tafi aiki sai wankansa ko kasuwansa, sai sallan asuba ya tafi. A sai wannan abun shi ya jawo masa ma duk reni, duk zubewa mutunci da darajar wannan abun ne ya jawo masa. Wannan in kana yanka ka tabbatar da cewa haka ne, ka lura ka gani. Amma da Allah za ka tashi kai ƙiyamun laili, kai sallan asuba jam'i, ka tada matarka da kir ta samu ta ɗan yi sallan asuba ko ta yi raka'a biyu kafin asuba, kuma ta zo ta rena ka, ta yaya za ta rena ka? Ba ta rena ka ba. Ai ta san kai bawan Allah ne, akwai kwarjinin wannan abun a tare da kai, ba ta isan ta ba. Shi yasa ai ko mace ne take ƙiyamun laili kullum, tana tashin abin nan ta yi ƙiyamun laili, ta yi asubanta a lokacin da ake yi, wallahi sai ta samu izza a wajen mijinta. Za ka ji in yana faɗa ma ce amma tana ibada, wala mace ce baiwar Allah mai ibada, sai ka ji ya yabe ta da wannan. Ko da tana da wani matsalan, amma dai zai kawo wannan din, bai san lokacin da zai kawo wannan din ba, yana yabonta da shi. Shi yasa manzo sama da ya samu matsala da Hafsa ya sake ta, ai Ubangiji ta ya cewa ya dawo da ita. Ai ya tura malaika Jibrilu, murhu falyuraji'ha fa innaha sawwamatun qawwama wa zawjatuka fi janna. In ka ce dawo da ita, ba matan da za a rabu da ita ba ne, tana yawan azumi, tana yawan qiyamul layli, matar ka ne a aljanna. A sai mace mai qiyamul layli ba wacce za a sake ba ne. Manzo sama sai dawo da ita. Haka ta samu wannan ɗaukaka da daraja wajen Allah ta'ala saboda ibadanta. To haka kai ma. To amma in kana makara kan ka tabbata kawai irin wancan wannan na gaya maka ne. Ba wani iza da za to me za ka gaya musu fi sabilillahi, me za ka gaya musu? Wa yasumu yawman wa yufṭir yawma. Yace annabi da yana azumin yau, gobe kuma sai ya sha. Wannan shine azumin da Allah ya fi so. Annabi da ya azumi yau, to gobe zai sha, jibi sai yayi azumi, gata kuma sai ya sha, citta sai ya azumi, manda kuma sai ya sha. Haka yake yi. In ya yau gobe haka, kaga zaka huta ka samu me, ko ba haka ake faɗa da Hausa ba ne? Naga kuna kallo. Ma Hausan yara ne dai na yi ta, kuma kun fahimta. Saboda haka abun nan sai ka ga kana da nishaɗi, yau ka yi azumin ka, gobe ka ci abinci, ka ƙara samun ƙarfi, jibi sai ka yi azumi, ka sake samun kuma ƙarfin jikinka. Manzo sun ya ce wa Amr bin As, Abdullahi bin Amr bin As, ya ce wannan shine azumin da Allah ta'ala ya fi so, azumin Annabi Dawud. To wannan hadisi ne dogo, yana da kisa. Abdullahi bin Amr bin As ya yi amarya. Babansa Amr bin As ya kasance shi in kai aure zai dinga bibiyan surkunayensa, ina dai ba matsala. Ɗansa ya yi aure, to ina dai babu wani abu damuwa. Shi ke na wata ran ya yi aure, bayan kwanaki ya zo ya tambaya, wata ran dai da ya tambaya sai matar ta ce, a bai da laifi, mutumin kirki ne, amma tun da na zo bai ban kaɗa sirri na ba, bai duba wani sirri, bai duba sirri na ba. Kinaya dai bai taɓa kwanciya da ita ba, bai ga tsirecin ta ba, bai sadu da ita ba. Sai aka ce so, ya ce subhanallahi, ai wannan magana sai dai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a kai ta. Ba haka ake so ba. Ya tsananta a kansa qiyamul layli. Aka je aka ga manzon sa, manzon Allah ya ce ka zo min da shi, kira min shi. Sai zo. Yace wataƙila kana qiyamul layli duka dare ne kuma kana azumin shekara gaba ɗaya. Yace i. To don Allah mai qiyamul layli duka dare ina yake da lokacin matarsa? Wanda yake azumi kullum kullum ina yake da ƙarfin da zai iya biya wa matarsa buƙata?
Ai dama azumi kan karya sha'awa ma yake gaba da manzo Allah ya ce wa matasa, ya ma'ashara shababi man istada minkum alba'ata falyatazawwaj fa inna aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji faman laysa fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Matasa ku yi aure, ya fi rintsa ido da kya farji, wanda bai da iko ya azumi. Azumi yana karya sha'awa. To kai kullum kana azumi, ta za ka iya biya bukatanka, iyalinka buƙata? Bai yiwa. Kana kiyamar laili, yaushe ka huta da ita? Sai ce wallahi haka nake yi. Manzo Allah ya ce masa to kar kai, kar kai. Yace kai azumi ƙwaya uku a kowane wata, azumi ƙwaya uku a kowane wata. Sai ya ce a'a, shi zai iya. Ya ce azumi, manzo ya ce azumi ƙwaya uku nan in kai shi a kowane wata kaman kai azumin shekara ne gaba ɗaya. Don kowane azumi ɗaya lada nawa? Lada 10, ladan azumi 10. Kaga azumi ƙwaya uku ladan wata ɗaya, in kai sau 12 kai azumin shekara. Ya ce ya yi wannan, ya ce azumin zai baka abin da kake buƙata na ladan azumin shekara. Sai ce a ni zan iya yin fiye da haka. Aka yi ta ja da shi, kai kaza, har sai da aka zo yau ka sha gobe kai azumi, azumin Annabi Dawud. Shi ya mu dawo ya ce wannan shine azumin da Allah ta'ala ya fi so, azumin da Allah ya fi so. Sai ya ce inni udiqu afdala min zalik, ya ce to zan iya fiye da wannan ma. Duk wanda aka gama sai ce zan iya fiye da wannan. Sai aka gaya masa azumin Annabi Dawud, abin nan azumin Annabi Dawud, zan yi yau gobe ka sha, ai yau gobe ka sha, gobe ka sha. Sai ya ce inni udiqu afdala min zalik, ya ce zan iya fiye da wannan. Manzo sama ya ce masa la afdala min zalik, a riwayar Nasa'i, ba riwayar Bukhari da Muslim. Ya ce babu wanda ya fi wannan, ba azumin da ya fi wannan, dole sai ka hakura. Haka nan wajen karatun Qur'ani ya ce kullum sauka yake, kullum da daddare sai ya sauke Alqur'ani. Aka ce a kwana 7 zan iya, har aka dawo kwana 3, ya ce zai iya fiye da haka. Manzo Allah ya ce dan idan kai fiye da kwana 3 ba za ka yi tadabburin Alqur'ani ba. Duk wanda ya karanta shi kasa da kwana 3 bai zai iya fahimtar ma'anarsa ba, karatu na fahimta kake yi ba. Haka aka dora shi akan wannan, yana abin nan karatu Alqur'ani kwana 3, qiyamul layli irin na Annabi Dawud, kai bacci zuwa rabin dare, kai qiyamul layli sulusin dare, kashi ɗaya uku ka dan ƙara baccinka, sannan yau kai azumi gobe ka sha. Haka ya dinga yi. Wallahi da ya tsoho ya ce wallahi na yi nadama da na karɓi shawaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban tun da farko, wallahi da shi ya fi min akan iyalina da dukiya na gaba ɗaya. Da ya ɗauki azumi ƙwaya uku nan, ya ce kullum kwana 3 ya azumi nan, da ya fi da cikin nishaɗinsa. Ya ce to amma kuma ya riga ya yi wa manzo Allah alkawari, ya ɗauko wannan daga wajen manzo Allah, ya ce wallahi bai zai so ya bari ba. Haka ya dinga daddafawa dai a daddafe har ƙarfin zai ƙare. To shi yasa idan za ka yi ibada sai ka yi gwargwadon yadda za ka iya. Ahabbul amali ila Allah adwamuhu wa in qalla. Ayyukan da Allah ta'ala fi so wanda su ake dawwama ana yin su ko da ƴan kaɗan ne. Ɗan kaɗan ne, in ka da ƙarfi ka ƙara wata ran, ka ji ba nishaɗi ka yi shi a yanda ka ɗauko shi. Shi Allah ta'ala ba son ka yanke, ka ci gaba da yau da gobe, kullum kana ƙara kusanci zuwa gare shi. Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Sallallahu wa sallam baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.